Masu kallon mu, da fatan ba ku yi nesa daga akwatunan ku na talabijin ba, kuna nan dab da akwatin ku na talabijin domin ganin ƙarashin shirin namu na wannan mako. Kar ku manta dai, shirin Babban Zango ne ya yi muku babban kamu. Saboda haka ku ci gaba da bin mu domin jin wane ne asalin Malam Bahaushe da kuma inda Malam Bahaushe ya samu kansa. Dakta, muna yi maka barka da zuwa a karo na biyu, ko mu ce barka da sake dawowa.
Jama'a, assalamu alaikum.
A zangonmu na ƙarshe cikin shirinmu na Babban Zango, wanda muke tattauna al'amarin da ya shafi jajircewa da himma da huɓɓasa ta Malam Bahaushe a fannoni daban-daban, musamman abin da ya shafi gudanar da rayuwarsa da kuma wato kyautata al'amura tsakanin a rayuwarsa ta yau da kullum. Mun yada zango kafin mu je hutun rabin lokaci kan sana'o'in dai na zamani da suka shigo, juyin juya hali ya sa, buƙata ta sa Malam Bahaushe dole shi ma ya kutsa a cikin wa'annan abubuwa da za a yi da shi bayan nashi na asali da ya ƙirƙira. To wa'anda ma wasu suka ƙirƙira bai sa ido ba, ya shiga ya ga ya ake yi, kamar motoci, babura, agogo, waya, TV, kwamfuta da sauransu. Duka Malam Bahaushe ya bi diddigi ya ga ya ake yi, ya ake gyara, shi ma yana yi domin kyautatawa al'ummarsa. Wanda ka yi tsokaci cewa waɗansu ƙabilu da wahala a samu ƙabilar da za ta karaɗe wa'annan sana'o'i da kuma wa'annan abubuwa da yalwar tunani a ce suna tafiya a kansu irin yadda Malam Bahaushe wato ainihin yake yi. Me za a ƙara mana a kai domin mu kammala shirin da shi?
To jama'a, assalamu alaikum. Wato ai kaga kamar yadda ka ji na ɗauko da magana ne ɗazu. Ai akwai kabilar da misali ba da za a yi su hawa ko a Najeriya.
Gaskiya ne.
Ai akwai kabilar da su sun ɗauka misali runji ba aikin su ba ne.
Kwarai da gaske.
In ma ka ce musu runji, kila ka zage su.
Kwarai da gaske.
Akwai biranen Najeriya da in ka tahi ka ce a nuna maka marina, ba za a gwada maka ba. Ba aikin su ba ne. In ka ce musu rini, su ce maka ba aikin su ba ne. So shine cikamakin magana ɗin.
Kwarai da gaske.
Saboda haka kamar yadda ka ce ɗin nan, Malam Bahaushe shi kaɗai ne zaka diba ta kowane fanni na rayuwar ɗan adam. In ka kalli ɗan adam haka, to zaka ga tasirin wayewa da buɗe idon Malam Bahaushe ga jikin shi.
Kwarai da gaske.
Komi nashi akwai mai yi.
Kai waye yake.
Yawwa, komi nashi akwai mai yi. Ko da kwalli zai sha ga akwai sana'a wani Malam Bahaushe ce.
Kwarai da gaske.
A ebo kwallin nan da sauransu.
Koli da sauransu.
Yawwa, ba muna maganar ɗazu sana'o'in zamani ba? Ai kaga muna maganar misali wannan gyare-gyaren wayoyin nan da sauransu. Kaka mance ɗazu muyi maganar saƙa.
Haka.
Ai daga jikin saƙa muyi magana har na ba da misalin masu yin sirdi da sauransu ko da rini. Ai abubuwan gehen rini nan da abubuwan yin sirdi abubuwa ne waɗanda suka shahi harkar hwata.
Kwarai da gaske.
Wannan shi zai kai mu ga wata sana'a ta Bahaushe da ake ce ma jima.
To, jima.
Eh.
Na'am, to ita ya ake yin ta?
Ita yi hwata ce ake samu ta dabba wadda za a je a jiƙa, a wanke, a sa mata sinadarai daban-daban daban-daban, a cire gashin. Sannan hwatan nan a ɗauko a yi amfani da ita. Misali yanzu kaga ana hwatar dabbobi daban-daban daban, kamar hwatar rago ko fatar akuya.
Sa haka.
Yawwa, ana amfani da su hanyoyi daban-daban.
Haka, ƙwarai da gaske.
Ai ka san akwai agalami.
Akwai agalami.
Ko abin da wasu suka ce ma buzu.
Buzu.
Wanda ai fatar rago ce. Ana amfani da shi ne a matsayin abin da za a zauna a yi sallah ko kuma a zauna a matsayin shinhiɗa. To masu ɗaukar wannan fannin suna sarrafa wannan fata, ai su ake ce ma majema. A yi ta. Sannan wannan kamance wannan fatan nan ko fata wani dabba, ana iya ma har a rine ta. Ga zamanin da can ana yin walki.
Wanda ake ɗaura.
Wanda ake ɗaura, ƙwarai da gaske.
Wanda akwai ƙabilu dakarkari 'yan Zuru, za ka ga har yanzu su suna
Ba su ba, da yawa ma ƙabilun za ka suna ɗaura wannan walki ɗin.
Kwarai da
To wannan sana'a ita take samar da wannan abun. Akwai har
Ma'ana sai a cire wato ainihin fata gashin.
gashin ba
Ok, shine suke cewa a sa su katsi, su baba da sauransu.
Yawa, a matsayin sinadarai duka. Wanda ba ai kaga akwai laya misali da ake yi. Masu yin laya kaga duk suna wanda wannan fatar ce.
Su guru, su daga da sauransu.
Yawa, sannan kuma kamar yadda nace, yin abubuwan da suka shafi kamar siddin doki haka, duk ana amfani da Wannan hwata daban-daban ne da abin da ya shahi takalmi.
Kwarai da gaske.
Yawwa.
Har agalemin za ka ga akwai na zamani yanzu da ake yi da ainihin fata. Za ka ga wani zagayayyen abu haka da ake sa cikin ɗaki ko a masarauta. Har da 'yan filallen shi haka da sauransu, duk za ka ga da fata ake yi.
Ai dama kamar yadda mun kai bayani kuma ɗazu muka ce, to kuma kowace sana'a zaka ga in ka tsaya ka diba ta, kuma zaka ga yau da gobe ta shigo cikin zamani kuma ta samu Ta samu ci gaba.
Ta samu ci gaba. Haka.
So in za mu tahi, za ka ga rayuwa duk inda za ka liƙo ta ta ɗan adam, za ka samu Malam Bahaushe ko ya shiga ciki ko kuma yana da wani abu mai kama da wannan sana'a.
Wannan
Kuma sannan kamar yadda ka ji na ce maka, ba bugun gaba ba ne, kusan Malam Bahaushe yana ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun ƙabilu na duniya waɗanda a haka. Shi yasa tun fil azal Malam Bahaushe bai da hujjar zama cimakwance, sai in shi ba zai so ba. Saboda a kowane gida ka shiga a karkara ta Bahaushe, za ka samu akwai abin da an ka san kowane gida da shi. Akalla in ba a san su da noma ba, an san su da su.
Kwarai da gaske.
In ba a san su da shi yasa sarautu, har sarautu ake bayarwa musamman a zamanin da.
Don ƙarfafawa.
Don ƙarfafawa. Akwai sarkin noma, akwai sarkin fawa, akwai sarkin makera, akwai sarkin aska, Sarkin magina.
sarkin magina.
Kaga duk duka, sarkin majema, duk duka abun na tahiya. Saboda kowane gida, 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 gida ga abun da an ka san su da shi.
To kenan dakta, da an yi sa'a shugabanni suna, ko kuma shugabanni da iyaye musamman na karkara, suna wato ainihin raya wa'annan sana'o'i tare da ɗora 'ya'yan gidan a cikin wa'annan sana'o'i, watakila da ba a samu taɓarɓarewar tarbiyya ko sara suka ko kuma lalacewar al'amura a halin da Bahaushe ya samu kansa a cikin wannan lokaci da muke ciki ba.
Ai wato ba a iya a ce wannan magana taka gaba ɗaya kila ba hakan take ba. Wato don ka san akwai wani abu guda. Wato duk ana cikin wannan sana'o'in, sai karatun zamani ya shigo. To da karatun zamani ya shigo, ya kamata karatun zamanin ya tahi da waɗannan abubuwa.
Wa'annan sana'o'i.
Wato sadda uwaye suka tura ɗiyansu makaranta, su san ko dai cewa suna tura su ne saboda su yi karatun zamani, su samu ilimi ya taimaka musu wajen gudanar da waɗannan sana'o'i a matsayin hanyar rayuwa, ko kuma a can wajen karatun na zamani za su samu wata sana'a Ta zamani.
ta zamani.
Wato za ka gwabce ɗanɗanka daga naka layi ka sa shi wani layi. In kai manomi ne yanzu ka tura shi makaranta, ka fara tunanin cewa za ka kai shi ga magorin zamani ya zama likita kenan. Ko kuma kana tunanin cewa ka kai shi ga fannin kere-kere na zamani ya zama injiniya kenan. Ko kuma kana tunanin misali ka jaye shi daga nan ka mai da shi kan fannin wani abu daban. To sai ki zamanto kai da wannan tunanin. In kuma a'a, ka bar shi ne akan misali kana son kawai ya je ne, kila ya je ya karanto harshen Turanci, in ya karanto harshen Turanci ya sake dawowa ya zo ya ci gaba da wannan sana'a. Shi ma kaga ba za a ce a'a ba.
Gaskiya ne.
Saboda har ila yau a karkara rayuwar nan tana nan yadda take. Bambancin kaɗan ne, har yanzu ana buƙatar ire-iren irin waɗannan mutane can. Ba zai yiwu a ce kowace karkara akwai misali likita ba.
Ba zai yi ba.
Wanda yake an samu targaɗe sai an je an kai mai. Kuma ko a cikin likitan sai an nemi likitan ƙashi. Shi zai ɗori. To idan akwai gidan da an ka sani da ɗori, wannan ba zai zama laifi ba. Su horar da yaransu, su gwada musu. Wannan tunani na da na cewa ko cikin ɗiyana sai mai biyayya gare ni zan nuna mashi, a cire shi. Kowane ɗan ɗanka.
A saki dama kowa ya
Yawwa, a saki dama kowa a sanar da shi. Saboda haka sai kasance ɗan ɗan nan naka ko da injiniyan mota ne, in wani nan wurin na ya samu rauni, kafa ta kare, ya zo ya samu ya ɗora kawon nan, ba za a ji daɗi ba?
Kwarai da gaske.
A kaga za a ji daɗi.
Kwarai da gaske.
Za a ga ya taimaka. Hukumomi daban-daban yau da gobe, da ke kasan ita gwamnati hannuwan ta yawa gare su, faɗi gare su.
Kwarai da gaske.
Na san cewa misali akwai shirye-shirye da an kai ta yi a ƙasarmu Najeriya. Ban sanar ma tsarin ku anan ba. Amma na san kamar misali akwai sadda wata gwamnati ta ƙirƙiro da wata hukuma ta samar da aikin yi. Can da daɗewa. A wuraren ina jin shekarar 1988 da shidda.
Shekara kusan 30
An ka bullo da wani shiri da ake ce ma Yaro na ya je ya koyi, a Turanci akwai hukuma gaba ɗaya ana ce masa National Directorate for Employment. Za a je a kai yaro ya je ya koyi wani abu na sana'a, sai ya zamanto in ya haito zai hito da sana'a ɗin nan. Sannan na san da a shekarun can da daɗewa, cikin shekarar 1972 ko da uku haka, har zuwa daga baya-bayan nan, idan ma wani aikin asha ya kai mutum a gidan yari, akwai sana'a wadda ake koya mashi zai hito da ita.
Gidan yari ɗin.
Yawwa, misali kaga wannan ya tunatar da ni ma misali sana'ar kahinta. Kaga ai sana'ar zamani ce ita ma.
Babba ce, ƙwarai.
Mai harkar sassaƙa ce tamu, amma ta tafi yanzu da zamananci, ana kiranta ta kahinta ko?
Harkar sassaƙa, Ƙwarai da gaske.
Yawwa. Sannan bayan haka nan na san akwai ko siyasan da ake ciki yanzu haka, akwai wasu gwamnatocin jihohi da suka buɗe cibiyoyi na samar da horo ga sana'o'in hannu, wato abin da ake ce ma skills acquisition centers, cibiyoyin samar da horo ga ayyukan sana'o'in hannu.
Hannu.
Kaga na san misali a jihar Zamfaran Najeriya, na san ta samar da, akwai wannan center ɗin. A wancan lokaci na san gwamnati za ta ɗauki matasa. Tun da yanzu kakka mance ɗazu mun ce yara yanzu sun yi makaranta.
Sun yi makaranta.
Sun yi, an gwabce can, sun gwabce daga harka abin da suka gada a gida, Nan kuma ba su ɗauki wani sabo ba.
Na gidansu. Sauki.
To yanzu ka tafi a sake juya ka, a ga in ana iya baka wata sana'a ta hannu. So na san
Wani kaga karatu bayi ko za a ta bashi, ya fi son abin da zai yi na hikima, na fasaha.
Eh, to ka gani.
Na zane ko
To na san akwai wannan lokaci akwai ana ɗaukar su a horar da su ga aikin kanikanci, sana'a ce ta zamani, ko ga aikin kahinta, sana'a ce ta zamani, ko kuma ire-iren waɗannan abubuwa ɗin. Wanda yake kaga ko a yau, ƙilan dai sai dai in dai yanayin ya bayar ko kuma ƙilan shi malam Bahaushe ya so ya ba kanshi, amma dai akwai abin yi ɗin. Ala kulli halin.
To, dakta, lura da lokaci ya fara hararo mu. Yanzu halin juya, ko kuma in ce yanayin juyin juya hali, musamman na harkar shigowar siyasa, ita ma tana cikin nau'ukan sana'o'i na zamani. Duk da ba za mu iya ce mata sana'a kai tsaye ba, tunda abu ne na samar da ci gaba a al'umma. To amma taɓarɓarewar al'amuran waɗansu daga cikin al'ummun Hausawa da ya sa suka ɗauki matsayin ko kuma sana'ar sara suka ko kuma wani abu mai kama da hakan don illata 'yan uwansu ko kuma biyan buƙatun waɗansu. Akwai wani kira da za a yi domin a sake jawo hankalinsu su waiwayi waɗannan bayanai da aka yi, su yi riƙo da su domin ganin sun inganta rayuwarsu, sun amfanar da al'ummarsu, sun amfani kansu?
Eh, ka san wato yadda mutane ne wani lokaci ka ganin abin da ya shahi sha'anin neman shugabancin ko kuma wanda suka so ya je ya yi shugabancin.
Ya wakilce su.
Yawwa, ya wakilce su. To sai wannan lokaci sai ka samu dangane da wane ne ɗan adam ɗin, sai ka sami mutane sai su wuce gona da iri.
Haka.
Dole ne a cikin al'umma akwai shugaba.
Haka.
Wanda kake so kuma ba wanda zai iya juya ka daga gare shi. Sannan a ko'ina damar zaɓe tana ga shi wanda zai zaɓe.
Hakika.
Kai ya kamata ka je ka zaɓi duk wanda kaka so.
Wanda kake so.
Saboda haka wajen ƙoƙarin zaɓen wanda kaka so, ina jin abun lokaci guda ne ake yin shi. Kuma in ka zaɓe shi, aƙalla ina jin sai ya gama wannan zangon na mulki sannan.
Ƙwarai da gaske.
To wannan ratar da ta rage ta daga sadda ka je ka kaɗa ƙuri'a ka zaɓe shi zuwa sadda saka za ka zaɓe shi, ai ina jin bai yi daidai ba ka zauna kai ta kuwa kawai.
Gaskiya ne.
Sai zama kana da abin yi.
Gaskiya ne.
To kai ya kamata ka yi tunanin yanzu ga abin da nika yi. Lokacin da za a je a kaɗa ƙuri'a, zan tahi a yawon neman magoya baya da ni. So guda akan yi shi.
Ƙwarai da gaske.
In an ka tai an ka yi shi an gama an ka dawo, so guda za a je a kaɗa ƙuri'a.
Ƙwarai da
Da an kaɗa ƙuri'a an rantsar da shi, shikenan.
An wuce. Shi ya fara aiki, kai ma ka nemi naka aiki.
Sai kuma sadda to sai kuma sadda wani lokaci ya dawo, shi kuma yanzu an ɗauke shi ne a matsayin zai shugabanci al'umma don ya samar mata da mahita game da tsaro, ruwan sha, wutar lantarki, ilimi, harkar noma da sauransu.
Lafiya, ƙwarai da gaske.
To saboda haka kai gare ka ɗin nan zai yi kyau ka nemi abin yi. To mu ɗauka cewa wannan bai samu abin yi ba, shi wanda ya je na wannan kuwar ta siyasa. To ya kamata shugabannin su hitar mai da mahita. To shine na gaya maka daga ɓangaren gwamnati ɗazu cewa na san gaskiya akwai wata hoɓɓasa da na san an yi
Ta kafa masana'antu ko cibiyoyi.
Yauwa, ta kafa Waɗannan wurare. To kuma in ma akwai wata shawarar da muka iya tunanin nan shine shugabanni su yi ƙoƙari su ƙara ƙarfafa da inganta waɗannan wurare. A mataki na ɗan makaranta, tun daga makaranta ya zamanto tunanin shine in na yi karatu me zai zama gudunmuwa ta ga al'umma. A mataki na waɗanda a karkara, ɗan ɗana ya iya noma, ya iya ƙira, amma yanzu zai je shiga wata babban al'umma ya baro karkara, ƙila ba wannan abin zai yi ba. To ina ne zan hangan mai inda zai tafi? To sai a zauna, sai a za shi akan hanya. Wannan hakki ne na uwaye a mataki na farko, dan hakki ne na al'umma ta unguwa ko ta karkara
inda yake rayuwa.
To sannan hakki ne na hukuma gaba ɗaya, gwamnati. To ƙarewa da ƙaro, babban magana ita ce shi wanda ake so ya zama ɗin.
Ya zamanto.
Saboda in duk kowa kuma ya taru saman kan shi kuma bai so ya zama, ai kaga akwai matsala.
Akwai matsala gaskiya.
Saboda haka yana da kyau matasa kullum su kuma karan kansu san cewa rayuwa dai su guda ake rayuwa.
Ƙwarai da gaske.
Sannan babu amfani ya zama ka zauna rayuwa, ka zauna ka ƙare ta baka tsinana ma kanka komi ba, baka kuma ƙara al'umma da komi ba.
Gaskiya ne.
So zai yi kyau ya zamanto kai sadda ka hito ɗin nan kai ta tunanin mi a sana'arka. Alhamdulillahi, ina jinjina ma yanzu yadda na ga harkar 'yan siyasa ƙasar mu tana tahiya. Da wuya ka samu ɗan siyasar da bai da gona.
Gaskiya ne.
Saboda yawanci ai mutanen mu Yawa, saboda asali mutanen mu din duk waɗannan sana'o'i duk in ka tara su zaka iske asali asali inda an kai to zaka iske mutanen mu rinjayen su manoma ne.
Kuma ma asali. Gaskiya ne.
To kowa zaka ga yanzu yana da gona wadda akalla yana noma, yana kiwo, yana mi, yana mi, yana mi, wanda ke koda ya sauka daga mukamin da ya riƙa na ɗan lokaci, kaga ga wani abu da ya kai.
Wani inda zai
Sannan kuma ko ba don komai ba, shi kan shi ya zamanto mutum mai samar da aikin yi ga wani bayan kan shi.
aikin Ƙwarai da gaske.
Amma da muhimmanci su ne waɗancan sana'o'i na gida waɗanda mun ka ce har yanzu.
Ƙwarai da gaske. Inda su ne zamani ke tafiya.
Masu ƙiran nan, masu rini nan, masu su masunta, masu fawa da sauransu. Wannan kuma su kan sai su ne za su zauna ta hanyar ƙungiyoyinsu su yi tunanin ya za su yi su haɓaka tasu sana'a. A yau da gobe akwai mayanka misali na masu sana'a fawa. Ya za a yi mayankan nan a sa ta daidai da zamani? Ya za a yi kuma sana'ar ta ɗore? To duk ire-iren waɗannan abubuwa ƙila ga tunanina, in mun tsaya an kiyaye, Malam Bahaushe zai ci gaba da inda ya hito, ya ma samu ci gaba ga rayuwar shi, kuma ya zamanto yana da sana'a yi. A ƙarshe ya ba da gudunmuwa ga al'umma.
To Allah Ubangiji ya ba mu iko mu ba da gudunmawa a al'umma da inda muka samu kanmu.
Amin.
Dakta, ana nuna muna lokaci ya kamo muna wato harara. Daga nan za mu ja linzamin shirin namu kuma mu haƙi wani lokaci. Muna godiya da dakta da lokacin da ya ba da domin wannan bayanai na abun da ya kamata ne a can rubuta su da tawada ta zinariya bisa allo na zinari, saboda abu ne da zai haɓaka rayuwar Malam Bahaushe ba na Najeriya kaɗai ba, kamar yadda muka yi tsokaci, Hausawa yanzu ta kai har Turai akwai su, ko ina ka shiga akwai, har ƙabilu ko kuma launin ba da ba ma na Bahaushe ba yana ƙoƙarin zama Bahaushe, kamar ƙasar China suna da kafafen sadarwa wanda su suke yin abunsu da Hausa, kuma su ba Hausawa bane, ma'ana sun koyi Hausar. Kaga kenan dole ya zama to irin wayannan bayanan za a fito da su domin Bahaushe ya ƙara riƙe wato matsayin shi daram dam dam. To ina ganin za mu ja wato ainihin linzamin shirin namu, dakta, kuma sai mu haƙi wani lokaci Allah mai kowa mai kuma ya samu na da iko da rayuwa.
To jama'a, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, a laifin daɗi ƙarewa, kuma ya farko yana da ƙarshe. Duka duka nan muka zo ƙarshen shirin namu na wannan mako daga bakin shi wato ainihin dakta. Bayanan da kuka ji, muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya samu amfana da abin da muka saurara. A madadin waɗanda suka ɗauki hoto da masu gabatar da dukkanin aikace-aikace har shirin ya zo muku wato ainihin daram dam dam, ni Umar Isa Alfaruk da na shirya shirin kuma na gabatar nake cewa mu haɗu da ku a cikin wani shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.